Mutanen da suke turo mu wannan bidiyon suna tambaya ta, Nazifi IG, ya aka yi a lokacin da ake tsaka da gabza mummunan yaƙi da adawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Isra'ila, kuma kowa san cewa Amurka na goyon bayan Isra'ila, ita kuma Rasha tana goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, amma aka ga Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya tattaki ya tafi ƙasar Isra'ila, har suna yin hoto suna yin dariya tsakanin shi da Netanyahu na Isra'ila? Jama'a, wannan bidiyon an ɗauki shi a shekarar 2020 a watan January 23. Waɗanda suka san labarin abin da ya faru a shika Holocaust da aka yi da sun san me faru. To a lokacin ya je wannan ziyarar ne kuma ya taya su da jimami, sannan kuma har ya ziyarci wasu manya-manyan wuraren su. A lokacin tsama da adawa bata kasanta kamar yanzu ba. A yanzu zaki gauza wannan yaki, ai ba inda za a ce Putin ya ɗauki kafarsa ya tafi ƙasar Isra'ila, tunda su Isra'ilawan da yawa sun san cewa Rasha akwai makamanta da yawa ta bawa Jamhuriyar Musulunci kuma ta jefa musu. Da haka jama'a, kwantar da hankali. Wannan alaƙa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Rasha da China da North Korea da Yemen da sauransu tana nan daren dam a aje, sai dai in nan gaba wani ɓangaren, ko ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ko ɓangaren su, suka rushe wannan. Jama'a, taya mu sharing domin jama'a su amfana, domin jama'a su san me ke faruwa. Kada a manta, duk abin da ya shafi mining ingantattu wanda za ku samu taro da sisi, Nazifi IG na koyarwa, kuma in kun yi wannan mining din ni nake siya. Ka yi magana a lamba ta, ga tana akan Facebook ɗina da kuma TikTok ɗina. Kafin ka yi magana, ka tabbata kai save lamba ta, saboda in baka save lamba ta ba, in kai magana ana kulle min WhatsApp ɗina.
Ban sani ba ko kun fahimta sabbi-sabbin mukamin da Supreme Leader, wato Said Mujtaba, ya naɗa. Saƙo ne ya tura wa Amerika da Turawan Yamma. Wato wannan yaƙin zai yi prolonging ɗin wannan yaƙin, wato wannan yaƙin zai yi tsayi, zai ɗauki tsawon lokaci kafin a gama shi. Wato wannan yaƙin ba wai yanzu za a gama shi ba. Wannan sabbi-sabbin mukaman da ya ba da ya nuna cewa mun shirya wa yaƙin nan ko da shekara 10 ne. Idan kuka iya tunawa, shi civilian president, that is Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, shi yana so a yi sulhu, yana so a zauna a yi sulhu a kawo ƙarshen wannan faɗan. Shi kuma supreme leader yana ganin sulhu ba shi da muhimmanci, saboda ya ce is worthless, bai da muhimmanci, saboda sun yi cin amana so ɗaya, so biyu, so uku. Don haka mutumin da ya cin amana bai kamata a ƙara yadda da shi ba. Kawai a je fagen yaƙi, idan an yi defeating ɗin shi, in an koya musu darasi, nan gaba ba za su yi sha'awa ba, sha'awa ma su kai hari wa ƙasan Iran ba za su yi sha'awa ba. So abin da supreme leader yake so ya yi kenan. Shi yasa idan kuka iya tunawa, mukaman da ya raba, akwai wani mukami wanda yake da muhimmanci a ƙasar Iran, the chief secretary, that is National Security Council na supreme leader, wanda yake representing, wanda yake jagorantar supreme leader a leadership, wanda matsayinsa ya fi shugaban ƙasa shi ma, shine National Security Council, wanda aka nada Mohsen Reza, wanda is a veteran, ya yi yaƙi, ya yi yaƙin juya juya hali a 1979, wanda su suka kawo revolution. Kuma shi commander ne wanda aka yaƙi da shi a 1981, 1980, wanda aka yi faɗan Iraq da Iran war, commander ne. So kuma ya zama chief of staff na ƙasan Iran, Iranian chief of staff, IRGC chief of staff from 1981 to 1997. So ba ƙaramin mutum ba ne, yana da basira na yaƙi, yana da ƙwarewa na sanin yaƙi. Shi ya sa ma aka ɗauki wannan mukami aka bashi. Wa aka cire? An cire Muhammad Bagher Zolghadr. Muhammad Bagher Zolghadr shi ya yi resign saboda ya ji labarin cewa supreme leader zai naɗa sabon National Security Council, zai yi sabo, sai ya resign. Shugaban ƙasa ya yi karɓa, amma dai da ƙarshe dai ya yi resign kuma an naɗa wani sabo. So intelligence unit na ƙasan Iran, an sa acting intelligence unit wanda ba a faɗi hoto ba, nuna hoton shi ba, kuma ba a faɗi sunan shi ba, for security reason an ɓoye shi. Wato a taƙaice, sabbi sabbin mukamin da supreme leader ya ba da mutanensa ne, ko mutane ne ƙwararru wanda suka san aiki, wanda kuma suna da tarihin nasara a yaƙi, wanda kuma ba matsorata ba ne, wanda kuma an naɗa su ba don koyo ba, saboda offensive war ne. Wato yaƙin da za a yi yanzu nan gaba, idan an yi yaƙi, idan Amerika, Isra'ila sun kai musu hari, to yaƙin da za a yi nan gaba yaƙi ne wanda zai zama na cewa is not mu defending kanmu, a'a, offensive ne. In ya kai da za a iya shiga GCC countries, a je a samu sansanin sojan Amerika, za su iya shiga su je su yaƙe su su dawo. So wannan yaƙin da za a yi na gaba ya bambanta da yaƙin da yake a baya, because yaƙin nan supreme leader yanzu ya ba da wani doka: Ko kuma ya ba da umarni cewa nan gaba kaɗan duk wasu jiragen ƙasan Amerika da suka tare, suka yi US Navy blockade, wanda suke tare jiragen ƙasan Iran, za a je a same su, a yaƙe su, a gama da su, saboda ya zama na ba su da ƙarfi a wannan, ko kuma jirgin Amerika ya zama na ba za su iya tare jirgin Iran ba a Gulf of Oman da Indian Ocean. So mukamin nan da aka nada, da wuya shugaban ƙasan Iran daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan ba a cire shi ba. Da wuya bai yi resign ba ko kuma ba a cire ba, saboda wayannan mukamin da aka naɗa nan mutane ne wanda suke kusa da supreme leader, mutane ne wanda aka cire mutanen shugaban ƙasa aka sa mutanen supreme leader. Duk da cewa shugaban ƙasa yana ƙarƙashin supreme leader, amma bai ji daɗin resignation na Muhammad Bagher Zolghadr ba, aka kawo wannan Muhammad Reza. Don wannan Mohsen Reza ɗin nan ba ƙaramin mutum ba, ya fi shugaban ƙasa sanin komai, saboda yana da ilimi kuma yana da tarihi. Mutum ne wanda ya engaging yaƙi, ya yi engaging yaƙi. Wannan sabon supreme leader shi ma ya je yaƙi da aka yi na Iraq Iran, da shi aka je wannan yaƙi. So a taƙaice, wannan mukamin da sabon supreme leader ya yi na ƙasan Iran, saƙo ne ya tura wa Turawan Yamma: mun shirya yaƙi na har abada sai mun samu 'yancinmu, kuma duk wani buƙatunmu da muke nema, in ba za ku iya biya mana ba, to za mu iya karɓan shi ta wuta. Ka gane, mutane ne kuma mutanen Iran sun showing cewa su mutane ne jajirtattu, ba sa tsoron faɗa, ba sa tsoron mutuwa, you understand? Ba sa neman tsokana, amma ka taɓa su ba sa tsoron mutuwa. Sannan mutane ne wanda saboda wannan jajircewan da suke kuma suna yaƙi ne saboda Allah, Allah yana ba su nasara. Allah samu dace.
Fa ga muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a cikin wannan satin, wannan inda baka san su ba akwai babbar matsala. Na farko, rundunar 'yan sanda na ƙasa fa sun ce fa duk police station da ka je ka, idan aka ce ka bada kuɗin beli, kada kuskura ka bayar, ka fito ma ka kira Inspector General na 'yan sanda. Kuma sannan kada ka kasa a gwiwa ka ɗauko lambar wani ɗan sanda da ya tambaye ka wannan kuɗin fa, ka zo ka kai ƙararsa. Duk CP Ibrahim Bakori, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano fa, ya fito ya yarbi 'yan jihar Kano. A inda yake cewa ya kwashe shekara 30 yana aikin 'yan sanda, amma bai taɓa ganin 'yan garin da ba sa ɓoye mai laifi ba kamar 'yan jihar Kano. Da haka ku tafa 'yan jihar Kano, jama'a. Sai labari na gaba, yau innan watan Maulidi ya shigo, da haka ina taya al'ummar musulmi murna shigo wannan watan Maulidin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu shigo a sa'a. Sai labari na gaba, an yi zama yarjejeniya tsakanin shugabannin musulmai da kuma shugabannin kristoci fa a Najeriya. A inda bayan a wannan zaman fa aka kulla zazzafar yarjejeniya fa na zaman lafiya tsakanin musulmai da kristoci a Najeriya. Mutane da yawa suna nuna farin ciki su ga wannan zaman, musamman ma duba da Donald Trump ya fito yake cewa ana kashe kristoci a Najeriya fa, kamata ya zo ana faɗar gaskiya abin da ke faruwa. Suna ganin cewa wannan zama ne da zai haifar da ido, a zauna a daina yaƙar juna, a daina bari 'yan siyasa suna amfani da mutane fa suna yaɗa manufarsu fa suna raba kan jama'a. Sai labari na gaba, an yi cike shugaban ƙasar Cameroon Paul Biya, an gaji ba a gan shi ba, an kwana da kwanaki ba a gan shi ba. Yanzu 'yan ƙasar sun ce fa a kawo musu shi, ko da a wheelbarrow ne kai ko a makara ne, a kawo musu shi fa san inda shugaban ƙasar su yake, domin an daɗe ba a gan shi ba. Wanda ba sani ba, shi ne shugaban da ya fi kowane shugaban ƙasa tsufa ina ga a duniya baki ɗaya, kuma ya haura sama da kusan shekara 50 ma yana mulki. Kwanaki har tusaye a wajen taro. Astagfirullah. Sai labari na gaba, hukumar ICPC ta gano wani ɗan siyasa, ko in ce wani jami'in gwamnati fa, da ya kawo sunan matarsa, ‘'ya'yansa da kuma 'yan uwansa 'yan dangi mutane 14 fa suna karɓar albashi fa a payroll ɗin gwamnatin tarayya ba tare sun je aiki ba. Wani dai abin da ake lakabi da ghost workers. A can sama kuma, Davido fa ya ɗauki Najeriya fa ya kai mu ƙara wajen Donald Trump. Biyo bayan da yake zargin da cewa fa kamar za a yi walawala a zaɓen da ake yi fa a jihar Osun, wanda uncle ɗin shi ya fito takara. Sai labari na gaba, Babolati ya ci alwashin da cewa fa sai ya farfado da matatan man Najeriya dukkan sai ya da suna aiki fa. A halin yanzu ba dukkan suka aiki ba kamar da ku sani, ta ce fa ya ci alwashin da cewa fa duka sai ya da su sun ci gaba da aiki. Sai labari na gaba, a halin yanzu ana gabza tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu. Biyo bayan da Donald Trump ya fito yake sukar Benjamin Netanyahu, yake cewa fa me sojin ku suke a ƙasar Lebanon. Sai kuma har-haren juna da aka saba yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar America. Kan na cika ku da surutu a cikin wannan labaran, wannan ne ya burge ku? Ku gaya mu a comment section. Ni ne Alhaji Abis ɗin ku na gargajiya. Allah samu dace.
Labari mai daɗi, labari mai matuƙar farantawa duk wani masoyin Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, yau ne ƙasar Iran ta yi amfani da underground water drone domin sinking ɗin wasu jirage guda biyu a Strait of Hormuz. Wannan ya biyo ba bijirewa umarnin ƙasar ta Iran, wanda ta ce duk wani jirgi, wani oil tanker da yake son ya wuce ta Strait of Hormuz, dole ne sai ya bi doka da kuma umarnin da ƙasar Iran suka ƙindaya mashi, ya biya su a third fee ɗinsu, sannan ya zo ya wuce gaba salamu baya salamu. Amma duk jirgin da ya coordinating daga ƙasar Amerika ko jiragen ƙasar Amerika, ya samu rakiya daga jiragen ƙasar Amerika, to.
Wannan jirgin yana under me ake cewa risk responsible. So a yau dai ƙasar Iran sun aje Shahid. Dama sun ce Shahid zai huta. Kwanaki ma sun fito da sabon Shahid 110, wata kan Shahid 10. Sun ba amfani, sun ce za su daina amfani da 136. So a yau sun yi launching ɗin wani sabon Shahid, amma na cikin ruwa, Shahid drone, underground water Shahid drone. Da shi aka yi amfani aka yi sinking. Ashe tun dama ƙasar Iran duk rana sai sun yi sinking ɗin fiye da jirgi biyu a wurin nan. Shi yasa wani rahoto ya cewa wurin ya riga ya gurɓace da ɗanyen mai, kullum sai sun nutsar da jirgin da ya ƙi bin umarninsu. Amma ƙasar Amerika suna ɓoyewa ne saboda me? Saboda sai haɗe suke monitor ɗin wannan mashigar Hormuz ɗin. A inda yau asiri ya tonu, duniya ta sani. Yanzu kuma fargaba ya ƙara samun duk wani wanda ya ce ba zai bi umarnin Jamhuriyar Musulunci ba. A inda muka hango irin su ƙasar Dubai, su Qatar, su hadin Saudi Arabia sun ce suna so su zo su zauna su tattauna da Iran, su cimma matsaya menene abin da za su yi wanda zai zama su zama safe kawai wannan mashigar yanzu ta zo a ci gaba da hada-hada da ake wajen, yayin da da suka dogara ga tattaunawar da ƙasar Iran za ta yi da ƙasar Amerika. A inda ƙasar Iran yanzu bayan ta gama nuna ma duniya wace ce ƙasar Amerika, yanzu suka fitar da sanarwar cewa su ba ma za su sake tattaunawa da gwamnatin ƙasar Amerika ba, wannan gwamnati na Donald Trump, har sai 2029, lokacin da shi wannan ya bar mulkin ƙasar, sabuwar gwamnati da ita ne za su tattauna. Wanda wannan ba ƙaramin matsala zai haifar ma shi party na Donald Trump ba, shi president na US ba. Sannan duk ɗan takarar da za su tsaida a yanzu dole sai ya barranta kan, sai ya nisanta kan shi da Donald Trump, sannan sai ya nisanta kan shi da ƙara tsunduma ƙasar Amerika da yaƙi da Iran, sannan kuma sai ya barranta kan shi da goyon bayan da zai ba Isra'ila. Kafin nan, kar mu manta, lokacin da Donald Trump ya sake dawowa yake neman wannan zaɓen, sai da ya musu alƙawarin shi ba zai sake yin wani yaƙi ba. Amma sanadin Epstein file yanzu ya zo ya tsoma kanshi, ya tsunduma kanshi a cikin yaƙi tsundum. Ga yanan ya jefa tattalin arzikin Amerika cikin tashin hankali da bai taɓa shiga ba, yanayin da ba su taɓa shiga ba sun shige shi, wanda an ce idan aka ƙara wata 5 zuwa 6 nan gaba ba tare da Hormuz da Bab al-Mandab sun buɗe ba, so zan iya ce
Shugaba Vladimir Putin yana shirin afkawa ƙasar Amurka a cikin satin nan. Alamomi da kuma abubuwan da suke fitowa sun tabbatar da cewa a yanzu haka Putin ya cika ya batse da mummunar fushi na abin da ƙasar Amurka da kuma ƙungiyar NATO suke aikatawa ga ƙasarsa. An sani cewa shugaba Putin yana tsaka da cikin yaƙi da ƙasar Ukraine. A cikin satin da ya wuce, an ji yadda shugaba Putin yake zargin ƙungiyar NATO da kuma ƙasar Amurka akan cewa sun yi amfani da cikin ƙasar Ukraine wajen kai masa hare-hare kai tsaye, ba wai ba da makami a ƙasar Ukraine da niyan tare shi ba. A yau ranar 14 ga watan August na shekarar 2026, Putin ya aikata wata takarda zuwa ga ƙasar Amerika inda yake tambaya, inda yake buƙatar hukumar CIA da ta binciko ta gano cewa muddin in ta samu hujja na cewa ta kai masa hari daga ƙasar Ukraine, to ya ce tabbas zai ɗauki mummunar mataki. Wannan shine abin da labarin ya gabatar. Bari mu tsaya mu fashin baki akan abin da yake tafiya. Shi Putin a yanayinsa a yanzu haka ya gama ganowa cewa da akwai wani abu da ake shirin kitsawa a cikin ƙasarsa, kuma wadda take shirin kitsa wannan abin ita ce ƙasar Amurka. Ta wace kafa take so ta kitsa wannan abin? Tana so ta kitsa ne ta kafofi guda biyu. Kafa na farko shine ƙungiyar NATO, kafa ta biyu kuma ƙasar Ukraine. Suna amfani da waɗannan abubuwa guda biyu domin a tunaninsu za su iya samun lago ko kuma karya ƙarfin shugaba Putin a wannan yankin da yake ciki. Wannan dalili ne ta sa a yau ya rubuta leta zuwa ga CIA, ya sanar da ita cewa ina buƙatar documented proof akan cewa sun kai masa hari. In ta tabbata sun kai masa hari, to shi ma su jira su kalli irin matakin da zai ɗauka. A ka'ida na siyasar duniya yanzu ba zai iya fara kai masa hare-hare haka ba tare da ya samu cikakkiyar hujja ba, saboda idan aka gurfanar da shi a gaban ICC zai rasa maganar da za ta faɗa. Kasancewarsa kuma babban mutum, irin wannan abun kunya ne a ce ya fara ɗaukan makami yana kai hari wa ƙasashen duniya, mu especially ƙananan ƙasa da suke cikin ƙungiyar NATO. Akwai wani condition da shugaba Putin ya yi laying, wadda based on wannan condition ɗin ne zai fara kai hari a cikin ƙasar Ukraine da kuma ƙasashen da suke Europe. Abu na farko da ya kafa musu shine a samu documented proof na cewa sun kai masa hari. Abu na biyu, zama cewa harin ba wai an ba da makami a Ukraine ne ta kai masa ba, saboda in Ukraine ne ta kai mar, already dama suna cikin yaƙi. A'a, ya zama cewa jami'an NATO ɗin su ne suka kai harin da karan kansu. So in aka samu waɗannan double condition guda biyun, to ya ishe shi hujja yi duk irin abin da yake ganin zai iya yi akan ƙasar Amurka da kuma hukumar NATO. Bari mu sake duba wani abu guda ɗaya. Menene dalilin da ya sa Putin a yanzu haka ya taso haikan Yake so ya ga wani rikici ya haɗa shi da ƙasar Amerika. Akwai abu guda ɗaya da yake faruwa. An yayata a duniya cewa makaman Amurka ya ƙare. An sani kuma cewa a 1993 daga wajen shi aka ƙwace super power. Wannan dalili ne ta sa he has seen the sign of weakness. Ya hango alamar cewa bari na jan ɗan daki banza haka na dawo da abin da ya ɓace min daga hannuna. Wannan shine dalilin da ya sa yake tunanin bari kawai ya takalo Amurka da ƙungiyar NATO da yaƙi cikin lokaci ƙanƙani, ya rugurgu da su abin da aka ƙwace masa shekaru da dama a baya, kuma ake ɗora wa ƙasarsa takunkumi, ta hanyar amfani da wannan matsayin da da a hannunsa take, ya yi amfani da ita yanzu shi ma ya ɗora masa takunkumi ko kuma ya dawo da power ya zuwa hannun shi. A gaskiyar magana, za mu duba yanzu Putin yana da matukar ƙarfin da ko me ya so ya yi a duniya, idan ya ce zai yi, zai yi. Duba da cewa kar ku manta fa, Kim Jong Un, yaron da yanzu yake ta yi wa Amurka abin da ya ga dama amma sun kasa mar magana, a ɓangaren shi suke. Ƙasar China, wadda a duniya tana fitar da goods, wato kayayyaki, kusan kashi 70 na duniya, tana ɓangaren shi. Ƙasar Iran da ake ganin yanzu ita ta fara tona Amurka asiri a idon duniya a fannin yaƙe-yaƙe, tana ɓangaren shi. To wannan ne dalilin da ya sake tunanin bari kawai ya je shi ya karasa abin da ƙasar Iran ta fara domin ya dawo da iko zuwa ɓangaren shi. Ga masu bibiyar labaran Gabas Tsakiya, idan iko ya dawo hannun Putin, tamkar ya dawo hannun Iran ne, domin idan aka ce Rasha, aka ce China, na ukun su Iran za a ambata. So wannan abun farin ciki ne ga masu bibiyar labaran duniya da kuma siyasar Gabas Tsakiya. Ni Salmanul Farisi nake gabatar muku da wannan sharhi. Ku kasance da mu a koda.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokacin. Shugaban juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci, Mustapha Ali Khamenei, ya ba sojojin Jamhuriyar Musulunci umarni kan cewa idan tare wannan da su Oga Tariff Oga Sanction suke yi a ruwan Oman ba a ɗaga shi ba nan zuwa ɗan kalilan lokaci, ya ce to wallahi wallahi ya ba su dama su kai hare-haren munana su tarwace wannan blockade da suke yi. Sannan a Jamhuriyar Musulunci mun ga ana ta gyare-gyaren ɓannan da aka yi a yaƙi, kuma sun ƙara yin wani sabon bariki na sojoji. Baba Vladimir Putin ya kai ziyara a island ɗin na Japan, wanda yake shi da kanshi bayan tsawon shekara 20 da ya wuce a wannan Kuril Island ɗin nan. Ya ji ya kai ya haɗu da shugabannin wurin, ya yi magana da su. Kusan ɗazu na gaya muku cewa ya ce yana son ya anshe shi, zai dawo ƙarƙashin ikon Rasha. Mahukunta da masana na ƙasar haramtacciyar ƙasar mamaya sun ce su abin yana ba su mamaki ganin yadda Jamhuriyar Musulunci take haɓaka gyare-gyare, take recovering a yaƙin da aka yi na 2026 ɗin ga. Yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta tarwatsa jirage biyu da suke da ɗanyen mai a Strait of Hormuz, yayin da ta yi amfani da underwater drones, jirgi mara matuki wanda ke tafiya ƙasan ruwa. Wannan shine karo na farko da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da irin wannan makaman. Dama kusan ta ce za ta ci gaba da fitar da wasu sabbin kala-kalan makamai. Last time ta fitar da wannan ballistic missiles ɗin mai yawo wanda zai jauɗe ya yanke air defense system ko interceptors inda aka halba da sauransu. Jamhuriyar Musulunci ta yi magana kan cewa duk wani deal ɗin da za ta yi daga nan zuwa gaba za ta sa Gaza, abinda Saudi Arabia, Pakistan, Turkey suka gagara yi kenan, amma sun iya zuwa wai su haɗa kai yadda za a ba Saudi Arabia kariya. So a sai inda za su yi haɗa kai, me ya hasa ba su haɗa kai yadda za su yi su ceci al'umman Palestine ba? Ka yi amfani da kwakwalwanka ka rubuta mini ya kake tunani? Me kake tunanin haka yake nufi? So ƙasa guda ne wadda na sani a je a dawo ko za ta rasa ƙasar ne gaba ɗaya, za ta tsaya ma 'yan ƙasan Palestine, ita ne Jamhuriyar Musulunci. To jama'a, so far so good, abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya ba mu yini lafiya, Allah ya sa mu hau Juma'a lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗaura mu sakan makiyan mu, Allah ya biya mana bukatocin mu na alheri. Na gode, naku Suleiman.
Shugaban sojojin ruwan a sojojin ƙasar Iran, Rear Admiral Ali Amazai, sabon kwamanda ko kuma sabon jagoran naval na ƙasar Iran, ya fitar da sanarwa cewa mutane ko in ce ƙasashen duniya su daina amfani ko su daina jin wannan farfagandar da shirmen da ƙasar Amerika take yadawa ta social media cewa su ke da iko da kuma ɗaukar alhakin kula da mashigar Hormuz, a yayin da Rear Admiral Ali ya faɗi cewa mashigar Hormuz ta su ce, mashigar Hormuz tana ƙarƙashin kulawarsu, mashigar Hormuz Dole duk wanda yake son ya bi ta wajen ya wuce sai ya nemi izini daga gare su, sai ya biya su kuɗi kafin ya wuce. Duk wanda ya je ya haɗa wani alliance da ƙasar America wai za ta yi mai rakiya ya zo ya wuce, ya ce to a yanzu sun yi launching ɗin sababbin drone, underground water drones yanzu ke gare su. Ba wai ya taso ta sama a halbe ba, a ta ƙasa zai biyo ruwa ya zo ya daki jirgi, jirgi ya tashin tumbatsa ya kare ya faɗo ya sinking a cikin ruwa. So saboda haka yanzu ƙasashen duniya duk wanda yake son ya zo ya wuce ta wannan mashigai dole sai da izinin ƙasar Iran. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allah Ubangiji ya samu da.
An jibge sama da kwamishinan 'yan sanda 30 a jihar Osun domin tabbatar da an yi zaɓe cikin zaman lafiya da lumana. Kamar kuka sani, a daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen gwamna a jihar Osun wanda za a yi gobe kenan, wanda gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin rundunar 'yan sanda ta ƙasa, wanda PPRO su ya bayanin cewa akalla an kai sama da kwamishinan 'yan sanda ƙwara 30 a cikin jiha guda, kuma jiha irin jihar Osun, ba wai irin wata jiha da za a ce jihar ta kowace girma a Najeriya ba. Wannan ya tabbatar da cewa wato akwai kayan aiki a Najeriya kuma akwai jami'an tsaro a Najeriya. Ashe duk kukan da muke ta yi ba jami'an tsaro, ba jami'an tsaro, ashe akwai su. Amma nan labari ne kuma mai tafi da ra'ayina, ni a gani na kwamishinan 'yan sanda ƙwaya 30 da aka ji aka jihar Osun, da an raba su jihohin arewa maso yamma, jihohin da suke fama da matsalar tsaro, kidnapping, a kashe mutane, hana su noma, hana su kasuwanci, hana su yawo, tara hanyoyi, kone-kone, sace ɗalibai, da ina tabbatar muku da cewa da an samu sauƙi. Misali shine a kai kwamishinan 'yan sanda guda uku a jihar Katsina cikin 30 ɗin nan, saura 27. Idan aka kai uku jihar Niger, saura 24. Sai a kai kwamishinan 'yan sanda guda uku jihar Zamfara, saura 21. Sai a kai kwamishinan 'yan sanda guda uku jihar Sokoto, saura 18. A bi duka jihohin nan na arewa maso yamma a kai masu kwamishinan 'yan sanda ƙwaya uku uku. Ina tabbatar da cewa kowane zone daga cikin wa'innan jihohin, wato a ce zone A, zone B, zone C, kowane zone yana ƙarƙashin kula kwamishinan 'yan sanda kwara guda da rundunar shi, to insha Allah za a samu shawo kan matsalar tsaro. Amma ni a gani na ba ƙaramin kuskure ba ne a ce wai saboda kawai kujerar gwamna a kai kwamishinan 'yan sanda sama da kwara 30 a cikin jiha guda a girke su, idan dai har wannan labari ya tabbata. Saboda haka 'yan Najeriya, mu gano cewa siyasa su suke karewa ba rayukanmu ba. Siyasa su ce ke da muhimmanci ba rayukan talakawa ba, kuma su ita za su kare ko ana ha maza ana ha mata. 'Yan Najeriya, me ra'ayin ku ta wannan dambarwa ta kai sama da kwamishinan 'yan sanda kwara 30 a cikin jiha guda, kamar yadda wannan rahoton ya zo? Suna Rajon Tek mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya san duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya zaure da Najeriya lafiya, Allah ya sa a yi zaɓen jihar Osun lafiya kuma a gama lafiya ba tare da yabon bayar kura ba.
Jama'a, za a iya cewa wai abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙuri. Wai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine yake yi wa Iran barazanar cewar zai saka mata takunkumi. Ta wasu wani karin magana ne ko menene ya ce na nawa kuma wannan Iran din fa, da a ce Amurka shekaru 40 baya da suka gabata da ba su saka mata takunkumi ba, da ba ta zama jaruma irin yadda ta zama yanzu ba, da ba ta zama jajirtacce ƙasa irin yadda ta zama yanzu ba. Don haka mashigar Hormuz ce, duk da kulle mashigar Hormuz ya jefa tattalin arzikin duniya cikin jafa'i, ƙasashe da yawa sun fuskanci ƙalubale. Mu na Najeriya, matsalar tsadar taki da waye, duk wannan sinadarin ya janyo mana muna fuskantar ga tsadar mai. Amma dai duk da haka wannan mashigar Hormuz ɗin ta fi ƙarfin ƙasar Amurka. Iran ce take da wuƙa da nama, take da cikakken iko akan wannan mashigar Hormuz. Donald Trump mai abin mamaki. Don haka ƙasar Iran da Isra'ila da Amurka, wannan harka da kuka yi kun ceto duniya daga barazanar Amurka. Yanzu Amurka ne kowa ya gane bindiga kwalici ba lallai ta tashi ba. Duk wannan barazanar da take da barazanar banza ce, wani miji ya gama ci. Allah ya kyauta.
Labari mai daɗi, labari mai matuƙar faranta wa duk wani masoyin Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, yau ne ƙasar Iran ta yi amfani da underground water drone domin sinking ɗin wasu jirage guda biyu a Strait of Hormuz. Wannan ya biyo ba bijirewa umarnin ƙasar ta Iran, wanda ta ce duk wani jirgi, wani oil tanker da yake son ya wuce ta Strait of Hormuz, Dole ne sai ya bi doka da kuma umarnin da ƙasar Iran suka ƙindaya mashi, ya biya su a third fee ɗinsu, sannan ya zo ya wuce gaba salamu baya salamu. Amma duk jirgin da ya coordinating daga ƙasar Amerika ko jiragen ƙasar Amerika, ya samu rakiya daga jiragen ƙasar Amerika, to wannan jirgin yana under me ake cewa risk responsible. So a yau dai ƙasar Iran sun aje Shahid. Dama sun ce Shahid zai huta, kwanaki ma sun fito da sabon Shahid 110, wata kan Shahid 10. Sun ba amfani, sun ce za su daina amfani da 136. So a yau sun yi launching ɗin wani sabon Shahid, amma na cikin ruwa, Shahid drone, underground water Shahid drone. Da shi aka yi amfani aka yi sinking. Ashe tun dama ƙasar Iran duk rana sai sun yi sinking ɗin fiye da jirgi biyu a wurin nan. Shi yasa wani rahoto ya cewa wurin ya riga ya gurɓace da ɗanyen mai, kullum sai sun nutsar da jirgin da ya ƙi bin umarninsu. Amma ƙasar Amerika suna ɓoyewa ne saboda me? Saboda sai haɗe suke monitor ɗin wannan mashigar Hormuz ɗin. A inda yau asiri ya tonu, duniya ta sani. Yanzu kuma fargaba ya ƙara samun duk wani wanda ya ce ba zai bi umarnin Jamhuriyar Musulunci ba. A inda muka hango irin su ƙasar Dubai, su Qatar, su har Saudi Arabia sun ce suna so su zo su zauna su tattauna da Iran, su cimma matsaya menene abin da za su yi wanda zai zama su zama safe kawai wannan mashigai yanzu ta zo a ci gaba da hada-hada da ake wajen. Yayin da da suka dogara ga tattaunawar da ƙasar Iran za ta yi da ƙasar Amerika, a inda ƙasar Iran yanzu bayan ta gama nuna ma duniya wace ce ƙasar Amerika, yanzu suka fitar da sanarwar cewa su ba ma za su sake tattaunawa da gwamnatin ƙasar Amerika ba, wannan gwamnatin Donald Trump, har sai 2029, lokacin da shi wannan ya bar mulkin ƙasar, sabuwar gwamnati da ita ne za su tattauna. Wanda wannan ba ƙaramin matsala zai haifar ma shi party na Donald Trump ba, shi president na US ba. Sannan duk ɗan takarar da za su tsaida a yanzu dole sai ya barranta kan, sai ya nisanta kan shi da Donald Trump, sannan sai ya nisanta kan shi da ƙara tsunduma ƙasar Amerika da yaƙi da Iran, sannan kuma sai ya barranta kan shi da goyon bayan da zai ba Isra'ila. Kafin nan, kar mu manta lokacin da Donald Trump ya sake dawowa yake neman wannan zaɓen, sai da ya musu alƙawarin shi ba zai sake yin wani yaƙi ba. Amma sanadin Epstein file yanzu ya zo ya tsoma kanshi, ya tsunduma kanshi a cikin yaƙi tsundum. Ga yanan ya jefa tattalin arzikin Amerika cikin tashin hankalin da bai taɓa shiga ba, yanayin da ba su taɓa shiga ba sun shige shi, wanda an ce idan aka ƙara wata 5 zuwa 6 nan gaba ba tare da Hormuz da Bab al-Mandab sun buɗe ba, so zan iya ce
Yau ga mai zafi kuma mai ban al'ajabi abin da yake faruwa a ƙasar Lebanon. Yau mun ga wani warning wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta aika wa ƙasar Turkiya, ta ba da saƙo ta isan ma shugaban ƙasar Siriya, yaron Amerika Jolani, cewa muddin ya kuskura ya kai hari a ƙasar Lebanon, ya farmaki 'yan gwagwarmaya, suka ce wallahi za su kai hare-hare ƙwara 10 a cikin Siriya, har da fada shugaban ƙasa sai sun kai mata hari. Wannan ya biyo baya ne bayan wani yunƙuri da ita Iran ta hangi shi Jolanin yana yi, Isra'ila ta sawo Jolanin gaba da ita da Amerika. In ba ku manta ba fa, shi Jolani Amerika ta yi amfani da shi lokacin da take yaƙar Bashar al-Assad, tana so ta tumɓuke shi da bisa mulki, sai suka kawo wannan ɗan ta'addan Jolani, suka ce shi taho ya zama shugaban 'yan ta'addan da su suka haɗa a cikin ƙasar Syria, suka dinga yaƙar wannan gwamnati har suka kawar da shi. Abinda suka ɗora amfani da shi kalmar cewa ana faɗa tsakanin Sunni da Shi'a, ana yaƙi tsakanin Sunni da Shi'a. Shi Jolani wai ɗan Sunni ne, wanda ke zubar da jini irin haka wai ɗan Sunni ne. To abin kun ji dai abin da ya faru a wannan juyin mulki. To yanzu ya dawo kuma ita Isra'ila da Amerika suna son dole sai ya yaƙan musu Hezbollah na ƙasar Lebanon, saboda Amerika ta kasa yaƙan ita Hezbollah ɗin. Hezbollah ta ƙi yaƙuwa. Kun san rashin ƙwarin gwiwa Isra'ila, Iran da ta sanya kanta cewa duk wanda ya farmaki Hezbollah ita ya farmaka, za ta kai mai hari mummuna. To wannan yasa Donald Trump ya taka ma Isra'ila birki a baya dan dole su tsaya, saboda ya san Iran Tana iya shafe Isra'ila. To yanzu sun taso da maganar ana jin kishin kishin shi Jolanin wai yana so ya kai hari a cikin Iran ya farmaki su Hezbollah, sai Iran ta doka wannan ɗin ta ce wala za ta farmaka, za ta hallaka shi. Bayan nan yau shugaban IRGC na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya buga ma Amerika wani warning mai nauyi wanda ba a saba jin ƙasar Iran ta yi irinsa ba. Warning ɗin da shi ya yi ɗin, ya ce idan Amerika ta kuskura ta kai harin nukiliya a cikin ƙasar Iran, ya ce ya rantse da girman Allah za su ba duniya mamaki. Ai da ma Iran ba ta da aiki sai ba duniya mamaki. Ba kun gani ba al'umma? Ya ce wallahi sai sun shafe Amerika. Jama'a kun jiya, ya ce ya rantse da Allah sai sun shafe Amerika. To me yake nuna ma wannan? Iran tana da nukiliyoyi. Nukiliyoyi ne take da shi, ba guda ba, ba biyu ba. Kun ga kenan idan Amerika ta kai ma Iran hari da makamin nukiliya, sun san da wannan magana da ya ce ya rantse da Allah washe gari bayan an kai harin nan sai sun shafe Amerika. Sannan bayan sun shafe Amerika sai sun yi regime change, duk wata ƙawa Amerika da ke yankin Gulf sai sun kawo regime change, juyin mulki. Ma'ana za su anshi Dubai, Dubai da ma dai ta dawo hannun mu abokin Iran ce. Za su anshi Saudi Arabia, za su anshi Yemen, za su annaci Yemen, Oman, Bahrain, Jordan, Kuwait, Qatar, duk waɗannan ƙasashe wala ba za su tsira ba ga hannun Iran. Iran ta yi ƙarfin da duk za ta iya musu juyin mulki idan suka kuskura suka kai mata hari. Wannan shine abin da ya faru yinin yau. Sai an jima kaɗan in koma muku wani sabo na Hezbollah. Hezbollah tana nan tana ragargaza, tana wani tana za ta hallaka duk wani wanda ya yi yunƙurin cewa zai mamaye ƙasar Lebanon, ba za ta bar shi ba. Dama shugaban ƙasar Lebanon ɗan amshin shatar Isra'ila ne, tsoron su yake ji. To wai me zai hana ma ku yi mai juyin mulki? Hezbollah mai kuke ji da shi? Ku tunkuɓe shi ko ku hallaka shi, tunda ku ne da ƙarfin riƙe makamai a ƙasar Lebanon. Kun fi sojojin ƙasar ƙarfi. Amma sai ku tsaya wani ɗan iskar shugaba mai taltali bisa kai yana muku iskanci, wa yaron Isra'ila ne. Ku yi mai juyin mulki mana a zauna lafiya, kuma haka ɗin shine daidai. Ni ne naku ɗan gidan wura. Follow da share jama'a, kada ku manta. Na gode.
Baran-baran tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. An yi ba daɗi, an yi sauye-sauyen kalmomi marasa daɗi ta hanyar amfani da kafafen sadarwa. A yanzu haka babu wani jayayya, babu wani shiri ko wata magana ta arziki tsakanin su, duba da cewa sun bambanta akan ra'ayi. Asali ma abin da yake faruwa shine ɗaya ya bijirewa ɗaya ne, inda ɗayan yake ganin ɗaya yi wa ɗaya rashin kunya, kuma yake ganin ya kamata a ɗauki mataki tsatsaura akan shi, duba da cewa idan har aka bar shi to zai iya zama barazana a nan gaba. To amma wane ne ya bada matsalan, kuma a waye aka bada matsalan, shine abin da ya kamata Salman al-Farisi warware muku a yanzu. Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi magadas, ya yi takanas, ya ƙi sauraron maganar da shugaban ƙasar Amurka wanda yake riƙe da matakin super power a duniya ya masa. Shugaban ƙasar Amurka Benjamin Donald Trump ya umarci Benjamin Netanyahu da cewa ya fito duniya ya bayyana cewa ba zai ƙara shiga yankin Lebanon ba, kuma ya fito duniya ya bayyana cewa daga yau ya yarda da duk wani yarjejeniya da za a gabatar akan ya fice daga cikin yankin Lebanon. Abin da ya sa Donald Trump ya wannan magana shine ya hango ƙarar cewa a cikin abubuwan da shugaban ƙasar Isra'ila yake aikatawa a cikin ƙasar Lebanon ya take haƙƙin ɗan adam. Sannan abu na biyu da ya sake faruwa a tsakaninsu shine shi Donald Trump yana so a samu total ceasefire a cikin wannan yaƙi, yayin da shi kuma Benjamin Netanyahu yana da matuƙar tsoro sosai akan abin da zai biyo baya idan aka dakatar da wannan yaƙi, musamman daga ɓangaren Hezbollah da suke ayyukansu a cikin ƙasar Lebanon. Wannan dalili ne yasa duk irin kiraye-kirayen da Donald Trump yake masa akan cewa ya fice daga cikin wannan yankin, har yanzu bai saurare shi ba. Wannan rigima nasu ta samo asali ne tun lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya umarci Donald Trump ya kawo masa wasu sharuɗa guda 15 a kan tebul akan cewa ya nazarce su, ya karance su, sannan daga nan ya amince da cewa zai fice daga cikin Lebanon kuma zai fice daga cikin yankin Gaza, wanda har aka zo aka yi tattaunawa tsakanin shugaban ƙasar Lebanon da kuma wasu jami'ai na gwamnatin Isra'ila a cikin yankin ƙasar Italy. To amma bayan dawowa daga wannan tattaunawar shikenan sai aka kalli kuma sojojin Isra'ila sun sake rintumawa cikin ƙasar Lebanon, suna ta ƙona wasu yanke-yanke, suna ta abubuwan da bai dace ba.
Donald Trump ne da ya kalli haka shine sai ya ce bari ya umarci Isra'ila da cewa su fice daga wannan yanki. Me Trump ya hango yake shirin yake aikata wannan abu? A nashi tunanin cewa yanzu in aka ci gaba da wannan rikicin da ake, ƙasar Iran za ta iya sa hannunta a ciki. Idan kuma ƙasar Iran ta sa hannunta a ciki, to Isra'ila ba ta da makaman da za ta kare kanta a wannan yaƙi da ake yi. Kasancewar a daɗin ma duk wani makami da take harbawa, Amerika ne take ɗiban makaman ta kai mata. A yanzu kuma shi da yake ba ta makaman, shi ma yana fama da ƙarancin makamai. To kaga duk lokacin da aka ce Iran ta sake dawowa wannan yaƙi, Isra'ila ba ta da abin da za ta kare kanta. Shi kuma Trump ya hango cewa ya bari a yi mata dukan kawuka a matakin duniya kamar zubewar mutunci ne a ce ƙasa irin Isra'ila an wargaza ta, an nuna asirinta a duniya, duk da cewa ma har yanzu babu abin da ya rage na asirin. To wannan dalili na sa Donald Trump ya dage akan Isra'ila ta fice, saboda baya so Iran ta dawo cikin wannan yaƙi. To amma kuma daga dukkan alamu shine ko ba jima ko da ba daɗe Iran sai ta shiga cikin al'amarin Lebanon da kuma yankin Gaza, saboda Isra'ila ba za ta taɓa bari ta fice daga wannan yanki salin alin ba, duba da cewa akwai mummunan abu da zai iya biyowa baya idan har ta fice a haka. Ni Salmanul Farisi nake kawo muku wannan sharhi, ku kasance da mu.